الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين، وبعد. Muna wa Allah godiya, Ubangiji mai rahma mai gafara. Muna roƙon Allah da ya gafarta mana. Muna salati ga annabi mu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tsira da aminci Allah su tabbata gare sa da alayensa da sahabansa da duk wanda ya bi tafarkin sa zuwa ranar kiyama. Darasinmu na yau, sauran hadisai a cikin babin nan malai ce masa babun fil ikhlas wa ihdarin niyya, babun fil ikhlas wa ihdarin niyya a cikin Riyadus Salihin, babi na farko, darasinmu kenan na biyu. Malai ya ce ga hadisi wanda ke ce mana wa an Ummul mu'minin Ummi Aisha o Ummi Abdullah Aisha radiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaghzu jayshun al-Ka'bah fa idha kanu bi bayda min al-ard yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim. Qalat qultu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam كيف يخسف بأولهم وآخرهم وفيهم أسواقهم ومن ليس منهم؟ قال يخسف بأولهم وآخرهم ثم يبعثون على نياتهم. متفق عليه، وهذا لفظ البخاري. Wannan hadisi yana mana karin bayani akan mutum ya yi aikin bauta, aikin ibada, aikin rayar da musulunci yana mai ikhlasi, mai kyautata niyya, mai yin don Allah, mai yin don neman yardan Allah, mai yin yana neman ya gamu da Allah a aljanna. Malamai suka ce mana wanda ya yi don Allah ya yi ne saboda ya hadu da Allah a cikin aljanna, domin ka shiga aljanna ka gan Allah subhanahu wa ta'ala, ka gan zatin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya sa muna ciki. Hadisi ya ce wa an Ummul mu'minin Ummi Abdullah. Wannan hadisi daga uwar mu'minai wanda ake mata kunya cewa uwar Abdullah, wanda take Aisha radiyallahu anha. Aisha, manzo Allah sallallahu ya yi mata kunya cewa a ce mata uwar Abdullah, alhali kuwa Allah bai ba ta haihuwa ba, amma manzo Allah ya kasance yana ce mata Ummu Abdullah. To ita ce Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya guzu jaishun Ka'aba, wasu rundunai za su yake Ka'aba wata rana. Wannan hadisi malamin fasaran hadisi suka ce mana daga cikin alamun kiyama nan gaba wannan zai faru. Amma wanda ya taba faruwa ya shahara, an san shi a tarihi, shine ake ce masa amul fil, shekara ta jiwa, wanda sarkin Yaman wanda aka ce masa Abraha ya tattara rundunansa da kayan yakinsa cewa zai zo ya yaki yan Makka ya rusar da Ka'aba. Yana neman tubalin Ka'aba, tubalin jinin Ka'aba daga kasansa. Yasa daga cikin rundunansa akwai jiwaye masu yawa kintan-kintan suna gaba, mayaka suna biyowa daga kasan Yaman, har gani dama Allah subhanahu wa ta'ala suka ke garin da ake ce masa, ko kasan da unguwan da ake ce masa Al-Mughammas, kusa da Makka. Malamai suna ce mana Al-Mughammas a yau tana hade da kasan Arafa, bi mana tana game da kasan Arafa da Muzdalifa da Mina. Jefin Arafa da Muzdalifa da Mina ake samu Mughammas.
Inda Abraha da mutanensa mayaka hadda tare da jiwaye suka iso kenan a ranan don su zo su rusar da gidan Ka'aba, in ji su. She abin da ya faru shine jiwayen sun kasa tafiya, kaman suna lumbewa kasa, kaman abu na jan kafafunsu, sun kasa tafiya. Amma idan an juyar da su baya, an huskantar da su inda suka fito, kasan Yaman, cewa kaman za su koma gida, suna saurin wucewa. Amma an sake huskantar da su zuwa ga ɓangaren Ka'aba, she su saura kaman a make, ba su tafiya. Suka saura a cikin wannan kasa har Allah madauki sarki bai ba su hikima, saboda hallakansu ya kai, hasaransu ya kai, bai ba su hikima da suka kasa tafiya gaba, matukan tafiya ta baya tana faruwa, bari a juya baya a koma gida. Allah bai musu wannan ra'ayi ba, bai ba su wannan hikima ba. Kasan ganin dama Allah madauki sarki, in ya so azaba ta faru ma mutum, wayonsa she ya kare. Ba haka ba, mutum na tafiya ta gaba, she ya kasa tafiya, har da dabbobin ko mota ne ta kasa tafiya. Amma ka juya ta baya ka koma ta inda ka fito, tafiya tana yi, tana faruwa, tana abkuwa. Ba she ka dawo gida ba? Ai wannan na nuna cewa gaba can ba kyau. To amma duk da haka she suka saura jira azaban Allah daga Mughammas. She Allah ya saukar musu da tsuntsaye, na'am, tayran ababil, tsuntsaye jama'a jama'a, tsuntsaye iri-iri, jama'a jama'a masu yawa na daga tsuntsaye. Kowane tsuntsu a kafanta akwai dusin hallakar da mutum. Shi tsuntsayen nan suna jefa ma rundunar Abraha duwatsun, dusi shehu da kan mai shi har daga duburinsa, akramakumullah, ya hallakar da shi har da tare da abin hawansa. Shi na Allah ke cewa faja'alahum ka'asfin ma'kul. Shi Allah ya sanya hallakansu karshe-karshe kaman noma ne dabbobi suka cinye suka bari. Bi mana abin da zai rage bayan dabbobin sun cinye wato gona, abin da za su bari bayan sun ji yunwa suka hallakar da gonan, abin da suka bari, Abraha da mutanensa da suka wayi gari ƙarshen hallakansu, abin da ya faru musu kenan. Wannan ya riga ya faru ya tafi. Wanda hadisi ke karantar da mu a yau, hadisi na ce mana yagzu jaishunul ka'abata, akwai wasu rundunai nan gaba daga cikin alamun tashin kiyama, su ma za su yaki Ka'aba, za su nufa gidan Ka'aba su yake ta, su rusar da ita nufinsu. Amma abin da zai faru, hadisi na cewa fa'ida kanu bi baida min al-ard, idan suka kai a wata kasa, wata fili na Allah madauki sarki, ba su kai gidan Ka'aba ba, suna hanyar zuwa baida min al-ard nan sahara, wani desert a cikin tafiyarsu wanda manzo Allah bai ambace shi da sunansa ba. To abin da zai same su a lokacin shine Allah madauki sarki zai hallakar da su da wani hallaka kuma su ma yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim, na farkon su na gaba da na baya duka Allah zai musu khasf, bi mana kasa za ta haɗe su, kasa za ta bare ta sage ta haɗe su. Shine yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim, dukkan su gaba ɗaya. Qalat Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce kultu ya Rasulallah, da manzo Allah ya faɗa haka sallallahu alaihi wasallam, she ita ta tambaye shi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, kaifa yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim wa fihim aswaquhum wa man laysa minhum? Ta kaka Allah zai hallakar da dukkansu, Kasa ta haɗe su, alhali kuwa akwai wasu daga cikinsu sun raka ne, ba san abin da ake zuwa yi ba. Wato masu kiwo ne, wasu ga ce masu sadda sayarwa ne, an tafi tare ne, amma su ba su san nufin tafiya ba. Watakila da sun san nufin tafiyan, da ba za su tafi tare da su ba. To Allah zai hallakar da dukkansu, har da tare da waɗanda ba su nufa rusar da gidan Ka'aba ba. Alhali ko Allah ya san niyyansu cewa su sun fita ne rakiya, ba sun fita domin su je su rusar da gidan Ka'aba ba. Allah ya san haka. To me yasa za a hallakar da su su ma? Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim thumma yub'athuna ala niyyatihim. An nusar da ko kuwa an hallakar da yan farkonsu da yan karshensu, bi mana dukkansu gaba ɗaya ƙasa za ta haɗe su, ba za ta bar kowa ba. Amma idan alkiyama ta sayu, shi Allah ya tashe su akan niyyansu, kowa na tashi akan niyyansa. Manansa wanda ya fito don ya zo ya rusar da Ka'aba, irin wannan mu'amalan da ya dace da shi Allah zai yi masa a ranar kiyama. Wanda shi bai taso don wannan ba, ya zo rakiya ne, amma ga abin da ya same shi, shi ma za a mishi mu'amala ba shi ciki, amma kaddarar Allah ne ya same shi. Da haka shi ma za a yi mishi mu'amalan da ba irin mu'amala wadancan ba. Kaga wannan darasi ne wanda ke karanta da mu cewa mutum ka kokarta ka raka salihai, ka raka mutanen kirki. In ka raka mutanen kirki zuwa ga aikin kirki, ko da ke ba kaman su ba ne, alkhairinsu zai shafe ka. Allah zai martaba ka, ya ɗaukaka ka. Almar'u ma'a man ahab, mutum yana tare da wanda ya so, bi ma'ana wanda kake so Allah zai hada ka da shi a lahira, Allah zai hada ka da shi a cikin aljanna. Allah ka hada mu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka hada mu da Abu Bakar radiyallahu anhu, ka hada mu da Umar, ka hada mu da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dukkan su gaba ɗaya, ka hada mu da salihai da muka san su da waɗanda ba mu san su ba. Shi yasa almar'u ma'a man ahab, hadisin ga yana ba mu darasi cewa wanda ka so shi Allah zai sa ka shiga tare da shi. Kuma hadisin nan yana ba mu darasi, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitina fa, ba ta kebe waɗanda suka zalunta kadai da jan kunne da azabtawa, she ta shafi wanda ya zo kusa, wanda yake tare da su, ko da niyyarsa daban ne. Daga baya yub'ath ala niyyati, sai a tada shi, a tashe shi a ranar kiyama akan niyyarsa. Amma ranar fitina she da rahman Allah, she da gani dama Allah madauki sarki, idan in ba haka ba fitina za ta shafi kowa da kowa. Jama'a, mu raka salihai, mu yi abota da mutanen kirki, kamar yadda hadisi ke gaya mana a ranar kiyama wasu mutane salihai, manyan mutane a wurin Allah wanda mu ba mu san su ba, Allah ya sa muna cikin su, za su shiga aljanna su nemi yan wayensu salihai ko abokansu waɗanda watakila ba su gansu aljanna ba. Allah zai yi musu shafa'a saboda yanwansu nan na ƙwarai, abokansu na ƙwarai suna kewansu. Shi ma musulmi ne, amma wato azaban Allah ta same shi, jan kunni ya same shi, she daga baya za a fitar da shi daga wuta. Amma ceton danwa masoyi salihin da ya taba raka zai sa a yi masa ceto tun daga farko. A cikin Suratul Kahf Allah na ce mana sayaquluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum rajman bil ghaib wa yaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum. Kaga wannan aya tana karantar da mu thalathatun rabi'uhum kalbuhum, su uku ne, na hudun su kare ne. Akramakumullah, kare ta raka mutanen kirki, da haka ta shiga sahun manyan mutane, hal an ambace shi.
An ambace ta a cikin Alkur'ani cewa mutanen kirkin nan, sauran jama'a da suka ji labarin su, ni da kai kenan yan baya, suka saura suna gaddama adadin su nawa ne, Ashabul Kahf adadin su nawa ne. Allah na cewa, wasu na cewa thalatha ne, mutum uku ne, na hudun su karen su. A ashe karen su na tare da su, hal ana lissafta shi? Na'am, kere ya raka manyan mutane, ya raka salihai, ya raka waliyan Allah, sun ya taimaka musu aikin Allah, sai shiga sahun manyan halittun Allah, har aka ambace shi cewa shi ma na huɗu ne, shi ma na biyar ne, shi ma na shida ne, shi ma na takwas ne, ko na bakwai ne. Na'am, manansa ko da kai ƙarami ne, in ka raka manyan mutane, ka shiga sahun manyan mutane, za a yaba ka, a ambace ka kana babba. Haka nan ne idan ka raka waɗanda Allah baya son su, waɗanda makiyai ne na Allah madauki sarki, ko ke babba ne, to ka zama ƙaramin mutum wanda Allah baya kaunansa, wato wanda bai da daraja, bai da mutunci a wurin Allah. Ko da kai in ji mutanenka ke babba ne, matukan ka raka waɗanda ba salihai ba ne, ka zama wato kai baka da mutunci, baka da daraja, baka da wato kirki a wurin Allah madauki sarki. Shi yasa wannan darasi ne da wannan hadisi yake ba mu. Kuma hadisi yana karantar da mu muhimmancin niyya. Na'am, muhimmancin niyya. Hadisi ya ce thumma yub'athuna ala niyyatihim, sa'annan a tashe su a ranar qiyama kowa akan niyyansa, a yi masa mu'amala akan niyyansa. Ashe manansa niyya ga masayinta, niyya ga darajanta, niyya tana da muhimmanci ƙwarai. Na'am, shi yasa Allah ya taimaka mana. Malam shi hadisi na muttafaqun alai, Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Yace wa hadha lafz al-Bukhari, wannan lafazin Imam al-Bukhari kenan. Manansa wannan hadisi da muka karanta, in ka buɗe Sahih al-Bukhari zaka same shi ko harafi da bai canza ba. Zaka same shi a wurin Imam Muslim, amma watakila wasu lafuza sun canza kadan, amma ma'ana guda gudan. Na'am. Bayan haka shi malam ya kawo hadisin da ke biyowa, hadisi na uku. Ya ce wa na Aisha radiyallahu anha qalat qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam la hijrata ba'da al-fath walakin jihadun wa niyya wa idha istunfirtum fanfiru, muttafaqun alayh. Wa ma'anahu la hijrata min Makkata li'annaha sarat dar islam. Wannan hadisi ta biyu ko ta uku, hadisi ni na Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la hijrata ba'da al-fath, bayan buɗe Makka babu hijira. A da can da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka zuwa Madina, sai ya umurta kowa ya hijira ya koma Madina. Bayan haka da shekara 8 manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo Makka da sahabansa waɗanda aka yi hijira tare da su, da waɗanda aka iske su Madina da musuluncinsu, da waɗanda suka musulunta daga baya, aka shigo Makka. Wato aka yaki yan Makka, ba yaki na zubar da jini ba, amma an yi niyya ko da haka zai faru saboda a ceci Makka da yan Makka. Musulunci sake mallakan Makka, domin a da can mallakan musulunci ne Makka, saboda Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam da dansa Annabi Ismail alaihi salam suka gina Makka, bi mana suka gina Ka'aba. Ashe manansa Makka ta musulunci ce, amma daga baya kahurci ya zo ya mamaye, ganin dama Allah madauki sarki da kaddaran Allah madauki sarki. To musulunci ya sake dawowa bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya sake buɗe Makka da musulunci. To ashe manansa manzo Allah ya taba umurtan musulmi su bar Makka su koma Madina, saboda a Makka lokacin ana raunana musulmi don musuluncinsa, kuma Makka a lokacin tana hannun arna, suke da ƙarfin Makka. Kai da baka yi irin nasu ba na bauta, to.
To she su mai da kai ƙaramin mutum, su wulaƙanta ka, su kaskatar da kai ko su kashe ka. Da haka shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku gudu da addinin ku, ku gudu da imanin ku zuwa ga ƙasar Madina. To yanzu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake dawowa, ya shigo Madina, ya sake musuluntar da, wato bi mana ya dawo daga Madina, na'am, ya dawo daga Madina ya shiga Makka, ya musuluntar da Makka, ya shigar da musulunci a cikin Makka. Makka ta musulunta, Madina ta musulunta, sun zama abu ɗaya. Shi yasa la hijrata ba'da al-fath, bayan an buɗe Makka da musulunci babu wani hijira, babu ana buƙata ka yi hijira daga Makka zuwa Madina. Don a da can abin da yasa aka umurce ka da hijira, ka yi hijira daga Makka zuwa Madina, shine daga Makka ba musulunci, musulunci karfinsa daga Madina ne. To yanzu Allah ya sake shigar da musulunci daga Makka. Shi yasa barin Makka don musulunci, a gudu da musulunci a koma Madina, bai da amfani. Shi yasa da haka la hijrata ba'da al-fath, bayan an buɗe Makka da musulunci, Makka ta musulunta. Kamar yau haka misali, mutum na barin Makka yau haka ya koma wani wuri saboda addininsa. A'a, mutum ba zai bar Makka a yau ya koma wani wuri saboda addininsa ba. To ashe manansa manzo Allah sallallahu alaihi yana hana hijira ne na Makka zuwa Madina ko daga Makka zuwa Madina bayan ya buɗe Makka da musulunci. Amma ba ma'anar hadisi ne yana hana hijira gaba ɗaya ba, domin hijira daga kasan arna, kasan kahurci, inda mutum ba zai iya gudanar da addininsa ba kamar yadda ya kamata, wato wannan wajibi ne har duniya tashi. Hani shi yasa kamar da hadisi ya faɗa wanda Abu Dawud ya rawaito, la tanqati al-hijratu hatta tanqati at-tauba wa la tanqati at-taubatu hatta takhruja ash-shamsu min maghribiha. Hijira ba ta yankewa, ba ta yankewa hal abada har tuba ta yanke. Idan tuba ya yanke, na'am, ana rufe kofan tuba ta ƙarshen rayuwa daga cikin manyan alamun tashin kiyama. Na'am, idan rana ta hudo daga wurin faduwanta, ya kare, ba karɓan tuba. Na'am, ba karɓan tuba lokacin. To matukan lokacin bai kai ba, to hijira ma tana nan. In lokaci ya kai aka rufe kofan tuba, hijira ta kare. Ashe manansa ko yau gana muke rayuwar da muke yin ga, idan akwai inda mutum bai samu iko da walwala ya gudanar da addininsa yadda ya kamata, ana hana sallah sansam, ana hana bautan Allah sansam, ko da dakinka, to lokaci ya zama wajibi mutum ya bar wurin ya koma inda akwai dama mutum ya yi addininsa. Yasa hijira tana nan yau, tana nan gobe, hatta tatlu ash-shamsu min maghribiha, har dai randa rana ta za ta hudo daga wurin faduwanta, lokacin hijira ya kare ko hijira ta kare, kamar yadda lokacin kuma tuba da karɓan tuba ya kare. Shi yasa ma'anan hadisin da muke karantawa ga la hijrata ba'da al-fath, babu hijira, babu umurta da yin hijira, da ainihin mutum ya masa yi hijira, babu ba'da al-fath, bayan an buɗe Makka da musulunci. Amma abin da ya saura shine walakin jihadun wa niyya. Abin da ya saura mutum ya bar Makka don shi kan wajibi ce shine jihadi. Ka gane, shine jihadi. Kuma jihadin nan wanda mutum zai bar Makka ko ya bar garin shi don wannan jihadi, ya kamata ya kasance wa idha stunfirtum fanfiru, bi ma'ana idan shugaba ya umurce ku da ku fita yaki, ku tafi. Manansa hijira daga Makka zuwa Madina ko hijira daga Makka zuwa wani wuri da ya yanke. Abin da ya rage shine jihadun wa niyya, bi ma'ana mutum Ya bar Makka, akan wajibi ne ya bar Makka, shine ya tafi jihadi. Jihadi, in muna batun jihadi yau, she mu yi karin bayani saboda a bambanta tsakanin jihadi da jihadi, domin akwai wani jihadin da arna kahurai makiyanmu suka shirya shi da sunanmu, aka yi shi kuma har wayo ana yi da sunanmu, alhali ba jihadi na musulunci ba ne. Su arnan suka dibi daga cikin jininmu, aka je aka darraba su, aka karantar da su, aka ba su arziki, aka ba su makamai, saboda su dawo su yake mu, su dawo su yake musulunci. Wannan shine jihadin da ke faruwa a yau. Ban ki ba, jihadi na gaskiya na fi sabilillah shi ma yana nan, amma ya kamata a mai da hankali a fahimci jihadi da kyau, a fahimci jihadi, a bincika jihadi da kyau. Kuma hadisi na cewa wa idha stunfirtum fanfiru, idan an kira ku ku tafi jihadi, ku tafi. Wa zai kira mu mu tafi jihadi? Wanda ke da mulki akan kowa a cikin kasa shi ke kira jihadi a tafi inda ya kira. Ba limamin unguwanmu ba, ba limamin akidanmu ba, ba limamin kasa ba, wanda ke da mulki, wanda ke da sarauta a cikin kasa duka gaba ɗaya, shi ke cewa a yake suwa ne, a yake wadanga, she ya zamanto jihadi fi sabilillah. Fashe dai idan ya kasance inda zai yiwu shi bai yi wannan ba, har ma abin da yake yi ne wai ku musuluncinku shi an sayar da shi, shi an sayar da sallah, bi mana ba sallah, za a hana ku sallah. To lokacin ya kai ku da ake hana ku sallan nan, ku kebe kanku, ku ana hana ku addinin ku sansan nan, ya kamata kuna da shugabanku da zai iya saya sayin daka, she an yi addinin Allah, she an yi bautan Allah madauki sarki a doron kasa. Amma ba haka ba, jihadi fi sabilillah shugaban kasa shi zai umurta da a tafi jihadi, amma ba limami ba, ba wani malami ba. Allah ya samu gane. Hadisi ya ce jihadun wa niyya, bi ma'ana jihadi a fitar don jihadi, a fitar don a tada tutar la ilaha illallah. Man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Kani bi ma'ana duk wanda ya yaki saboda kalimar Allah ta ɗaukaka, la ilaha illallah ta ɗaukaka, to me shi yayi yaki fi sabilillah. Ma'anansa wanda yake niyyansa shine ya tada tutar la ilaha illallah, bi ma'ana shi ake umurta da ya fita saboda wannan. Malai ce hadisi na muttafaqun alai, Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Yace ma'ana hadisin nan, ya ce wa ma'ana hadisin nan, la hijrata min Makkata li'annaha sarat dar islam. Babu hijira daga Makka zuwa wani wuri daban, domin Makka a yau ta kasance ta juye wato kasan musulmi, kasa ce ta musulunci. Yasa a fita cikinta don a je a raye da musulunci wani wuri, ko kuwa don tsoron wato addini ya rushe ya kare. Da haka babu hijira daga Makka zuwa ga wani wuri, ko Madina ne ko wani wuri, wannan ya yanke. Amma ana yi hijira daga inda mutum ya san kaman addininsa ba zai yiwu ba, fashi da ya bar wurin. Allah ya samu gane. Bayan haka shi malam ya biyo da hadisi na huɗu, ya ce wa an Jabir bin Abdullah al-Ansari radiyallahu anhu ma qala kunna ma'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi ghazatin faqala inna bil Madinati larijalan ma sirtum masiran wala qata'tum wadiyan illa kanu ma'akum habasahum al-marad, wa fi riwayatin illa sharakukum fil ajr, rawahu Muslim. Wannan hadisi inji malam ya ce wannan hadisi daga Jabir bin Abdullahi al-Ansari, Allah ya kara masa yadda, ya ce Kunna ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam fi ghazatin, mun kasance tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wata yaki, wani tafiyan da muka yi na yaki tare da mayaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, inna bil Madinati la rijalan, akwai daga Madina wasu mazaje. Waɗannan mazajen nan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, ma sirtum masiran wala qata'tum wadiyan illa kana ma'akum. Waɗannan mazajen nan, saboda niyyansu, saboda sun so su kasance tare da ku a cikin yaƙin nan, sun so su tawo tare da ku, ba su so su yi zama can gida bayan kun bar gida don jihadi. Sun so suna tare da ku, amma rashin lafiya, wani anzari ya sare su, da haka kuka fita ba da su ba. To shi sa waɗannan mutanen nan, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ma sirtum masiran, ba za ku yi wani tafiya ba, ba za ku yi wani taki ba na tafiyanku, wala qata'tum wadiyan, ba za ku yanke wani fadama ba, ba za su ku sallake wani fadama ba a cikin tafiyanku, illa kanu ma'akum, fashe sun kasance tare da ku da niyansu da zukatansu, suna so da a ce su ma sun kasance tare da ku a cikin tafiyan naku. Waɗannan mutane, abin da ya sa ba same su tare da ku, habasahum almarad, jinya ya riƙa su, bi mana jinya, rashin lafiya ya hana su tafiya. Yasa da ku da su ladan ku ɗaya. A cikin wata riwaya hadisi ya ce na Imam Muslim, illa sharakukum fil ajr, bi mana ma sirtum masiran wala qata'tum wadiyan illa sharakukum fil ajr. Ba za ku yi wani taki ba a cikin tafiyan naku na jihadi, ba za ku sallake wata fadama ba, fashe dai sun shiga tare da ku a cikin lada. Ana rubuta muku, ana rubuta musu, alhali ba su zo ba, saboda kyakkyawan niyya, saboda sun so suna tare da ku a cikin yaƙin nan. Kamar yadda hadisin da Imam Buhari ya rawaito yana ce mana, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza marida al-abdu aw safar kutiba lahu ma kana ya'mal muqiman sahiha. Idan mutum yayi rashin lafiya, idan musulmi yayi rashin lafiya ko yayi tafiya, rashin lafiyan nan ko tafiyan nan ya hana shi aikin bautan da ya saba yi, wanda inda ba don rashin lafiya ba da ya aikata shi, in ba don tafiyan nan ba da ya aikata shi. To irin wannan mutum, kutiba lahu ma kana ya'malu muqiman sahiha, za a rubuta masa lada irin wanda aka saba rubuta masa, irin wanda yake nan gida yana aikin kirki. Na'am, za a rubuta masa lada alhali ba shi nan, za a rubuta masa lada alhali bai aikata aikin nan ba saboda rashin lafiya. Kawai mutum ne sallan jama'a yake yi, rashin lafiya ya sa bai fito sallan jama'a ba, an rubuta masa ladan sallan jama'a. Malamai suna bambanta tsakanin niyya da ya kasance yana yi, ka gane, wanda ya yi niyya da na samu na yi, bai samu ya yi ba. Kamar mutum ne yana ciyarwa, yana da arziki yana ciyarwa, she wani bai da shi, she yana cewa da na samu kuɗin, ji hadisi, da na samu irin dukiyan wani, da na yi da shi irin aikin Allah da yake yi. Fahuwa bi niyyatihi, na wato shi wanda yi wannan tunanin nan da niyyansa, fahuma fil ajr sawa, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, da shi da wanda ke da wannan arziki yana kyautata yi, yana taimakawa, suna da ladan niyya. Bi mana yana da lada irin ladan wancan mai aikatawa wanda niyyar shi ta kyautu, shi yana aikata wannan aiki, amma bai da ladan aikin nan. Ladan aiki yana samu, bai ana samu wannan koko yana samuwa idan ka kasance aikin nan kana yi, she uzuri ya hana ka, to lokacin za a baka ladan aiki.
An baka ladan aikin nan, ba kawai niyan aikin ba. Aikin da ka saba yi, rashin lafiya ya hana ka, tafiya can nisa ya hana ka, an baka lada kaman kayi aikin nan. Kaga wannan ka saba yi, she baka yi kayi ba saboda baka da lafiya, baka yi kayi ba, baka samu kayi ba saboda kayi tafiya. An rubuta maka lada saboda ka saba yi. Ladan yin nan dukkan da aka saba rubuta maka, za a rubuta maka. Mutum na aiki mai kyau, ke baka da ikon yi wannan, she ke ka so da ka samu ka yi wannan aiki, kana da ladan niyya, amma baka da ladan aikin don baka saba yin aikin nan ba. Haka malamai suka bambanta shi. Shi yasa hadisin nan daga cikin karatukan da yake bamu shine duk wanda ya kasance yana aikin kirki, yana da wasu nafilfilin da yake yi na azumi, amma saboda rashin lafiya bai yayi azumin ba, ko kuwa saboda tafiya bai yayi wato azumin ba, ana rubuta masa ladan azumin, an rubuta masa ladan azumi. Daga cikin amfanin wannan hadisi, malamai suna ce mana mutum duk aikin da kake aikatawa, ka kara himma da ƙwazo, kuma ka buɗe makanka ayyuka daban-daban na Allah madauki sarki, kananansu da manya-manyansu gurgudu. Saboda in ka kasa yin su, kamar yadda wasu ke cewa kamar zuwa can baka yawa, in ka kasa yi wata rana an rubuta maka ladansu a lokacin da ka kasa yi, domin kana kasawa kana cewa da na samu ikon yi da na aikata su. Shi sa amfanin kai wannan kai wancan kenan, ya sa ladan nan ya shafe ka ko da yaushe, ka yi ko baka yi ba. Malam ce wa rawahu al-Bukhari an Anas radiyallahu anhu qala raja'ana min ghazwati Tabuk ma'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam faqala inna aqwaman khalfana bil Madina ma salakna shi'ban wala wadiyan illa wahum ma'ana habasahum aladu. Wannan hadisi yana ƙarfafa wancan, kuma wata riwaya ne, wato irin wancan riwaya, bi mana riwaya guda biyun nan suna ƙarfafa wato darasi ɗaya, abu ɗaya, ma'ana ɗaya, karatu ɗaya daga harshen manzo sallallahu alaihi wasallam. Imam al-Bukhari ya rawaito riwaya ta biyu, yana ce mana daga Anas, Allah ya kara masa yadda, ya ce raja'ana min ghazwati Tabuk, mun dawo daga yaƙin Tabuka ma annabi sallallahu alaihi wasallam, tare da manzo sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, shi manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce inna aqwaman khalfana bil Madina, akwai wasu mutane bayan mu can daga Madina, ma salakna shi'ban, ba za mu shiga wani mashiga ba. Malamai suka ce mana shi'ib shine hanya a tsakanin duwatsu biyu, bi ma'ana a tsakanin tudunnai guda biyu. Ba za mu bi hanya masasse a tsakanin duwatsu a cikin tafiyanmu na yaki, wala wadiyan, ba za mu yi tafiya a kan fadama, a cikin fadama, illa wahum ma'ana, fashe da suna tare da mu da niyyansu da kaunansu, da ce sun samu ƙwazo da himma da ƙarfi suna tare da mu da suna so, bi ma'ana suna tare da mu da niyyansu, kyakkyawan niyyansu. Amma abin da ya hana su zuwa shine habasahum al'adu, makiyi ya hana su. Watakila makiyin saboda su rauninsu, idan sun fita makiyi na gida wato ba zai bar su ba misali, ko a'a makiyi wanda yake matsayin ciwo misali, ciwo ya hana su tafiya, da haka she ba su samu tafiya ba domin tsoron makiyi. Bayan haka she hadisi da ke biyowa na biyar, malai ce mana wani Abi Yazid Ma'an bin Yazid bin Akhnas radiyallahu anhum, ya ce wa huwa wa abuhu wa jadduhu sahabiyun. Qal Kana Abi Yazid akhraja dananira yatasaddaqu biha فوضعها عند رجل في المسجد، فجئت فأخذتها فأتيته بها، فقال: والله ما إياك أردت. فخاصمته إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال: لك ما نويت يا يزيد ولك ما أخذت يا معن. رواه البخاري. Wannan hadisi, in ji malam, rawaitowar Imam al-Bukhari, wanda Abi Yazid, wanda aka ke masa Ma'an bin Yazid, shi ya rawaito hadisin nan. Da shi Ma'an da ubansa da kakansa Al-Akhnas, bi ma'ana Ma'an da Yazid da Akhnas dukkansu sahabai ne. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Falalan Allah ne yana bayar da shi yadda ya ga dama. Malam ya ce wa huwa wa abuhu wa jadduhu sahabiyun, da shi da ubansa da kakansa dukkansu sahabai ne. Allah ya sa mu raka su tare da manzo sallallahu alaihi wasallam da jagoranci manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin aljanna ranar kiyama. Qal, ya ce kana Abi Yazid, ubana Yazid ya kasance akhraja dananir ya tasaddaqu biha, ya fitar da dinarori, bi mana kuɗi, saboda yayi sadaka da su. Fa wada'aha inda rajulin fil masjid, shi ya aje su a wurin wani mutum a masallaci, saboda shi mutumin nan ya bayar da waɗannan kuɗaɗen nan sadaka. Bi mana uban Ma'an wanda aka yi masa Yazid ya bar ma wani kudade a masallaci saboda a yi masa sadaka, bi mana ya bayar da su sadaka. Faji'tu, in ji Ma'an, she na zo wurin mutumin nan, fa akhaztuha, she na ɗauki waɗannan kuɗaɗen nan na sadaka, fa ataituhu biha, she na zo gida da su. Na'am. Faqal, she babana ya ce, Yazid kenan ya ce ma dansa Ma'an, wallahi ma iyyaka arat, wallahi ba kai na nufa da wannan sadaka ba, me yasa ka ɗauko? Fa khasamtuhu ila rasulillah, she na kai kara, bi ma'ana ina neman karin bayani, ina so a yi mana fatawa daga wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, laka ma nawaita ya Yazid, kana da abin da kai niyansa, kai niyan sadaka ne, kana da ladan sadaka. Kuma wa laka ma akhasa ya Ma'an, ke ma Ma'an kana da abin da ka doka, bi ma'ana abin da ka doka, bi ma'ana kana da shi, bi ma'ana ya halarta, abin da ka doka ba haramu ba ne, daidai ne ka doka. Wannan darasi ne, yana ba mu wani darasi wanda yake malamai suna cewa mutum ashe manansa yana iya yi ma dansa sadaka. Na'am, mutum na iya yi ma wato dansa sadaka. Ya juzu lil insani an yatasaddaqa ala ibnihi, dan kuma akwai dama ya yi ma ubansa sadaka. Don ga sadaka, Yazid ya yi ma Ma'an sadaka, ko da ke bai bashi da sunansa ba, amma da ya karbo daga wurin baban nan da aka bar ma a cikin masallaci, manzo Allah bai ce ka mai da shi ke da ne ba yi maka sadaka. Manzo Allah ya yadda, ya sallama, ya yi fatawa, ya yanke hukunci cewa Ma'an, abin da ka doki ya halalta, ke ma baba abin da ka niyansa na ainihin yin sadaka, shi ma an karɓa. Malamai suka ce mutum na iya yi ma dansa sadaka har ma ya bashi zakka, amma kada ya doki abin da yake wajibi a kan uba na ciyarwan dansa ko diyansa ya doki ya masa sadaka da shi. Chop money, school fees da kake ba danka, kuɗin jinya hospital da kake ba danka, bai zama kuɗin sadaka. Wannan ta wani hanya ne daban, kana yin su kana samun lada, amma ba sadaka ba ne, ba zakka ba ne. Malamai suka ce abin da zai sa baba ko ta ɓangaren da baba zai ma dansa sadaka, Inda sadaka ne da ƙananan kudade, shi ya yi niyyar sadaka, in ya ba na gida ba laifi ba ne, domin ka yi ma na gida sadaka, na jininka sadaka, wato sadaka ne kuma sadar da zumunta ne. Ka yi ma na waje sadaka, sadaka ce kadai ba da sadar da zumunta ba, ashe manansa na gida ya fi. Haka nan ne mutum zai iya ba dansa zakka. Na'am, yaushe zai ba dansa zakka? Ba zai ba shi je ka biya school fees ba daga cikin kuɗin zakka, ko kuwa je ka ci abinci ba, ko je ka yawar ba, a'a. Hadisi ko kuwa aya da ta nuna waɗanda ake ba su zakka, daga cikinsu walgharimin, waɗanda ake bi su bashi, waɗanda bashi na kansu. Idan uba bai iya ya biya bashin da ke kan dansa ba, ba laifi ba ne ya bashi daga zakka akan cewa shi yana cikin walgharimin, yana cikin waɗanda ake bi su bashi, sai a bashi kan wannan. Watakila haka nan ne da watakila abin da yake ba ubansa gashi nan gurgudo, in ana bin baba bashi da yawa, dan ba zai iya biyan duka gaba ɗaya ba, zai iya rage ta ɓangaren walgharimin. Haka malamai suka fatawa, ya rage masa akan cewa ya bashi kan ana bishi bashi, ba kan ya bashi yana uba ba. A'a, kamar yadda wato mutum zai iya ba matan shi, kuma matan ka dole ka ciyar da ita, wanda kake ciyar da shi kan dole ba za ka bashi wato zakka ba. Amma in ana binta bashi, ba ka ba ta zakka ta yi kwalliya da shi ko ta yi maka abinci da shi ba, ta yi kwalliya ta nuna maka daga kuɗin zakka, wannan bai dace ba. Amma ana binta bashi, bashin nan watakila ke ba za ka yi ka biya ba, shi ka rage. To in ka rage shi da walgharimina, in ji malamin fatawa, ba laifi ba ne. Wannan hadisi wato daga cikin karatutukan da yake bamu kenan. Daga cikin dalilai akan magana da muka yi, hadisi na ce mana daga cikin Buhari ko asar, wanda ƙarshe manzo Allah ya dibi hannu a kai, ya tabbata hadisi ne, shine Abdullahi bin Mas'ud. Abdullahi bin Mas'ud a lokacin da matansa ta yi niyya ta yi sadaka, she ce mata, zaujuki wa waladuki ahaqqu min an tasaddaq, ahaqqu man tasaddaqti alai. Zaujuki wa waladuki ahaqqu man tasaddaqti alai. Da mijinki da yayanki, da mijinki da yayanki su ne mafi cancanta waɗanda za ki yi sadaka a kansu. Bi ma'ana Sayyidina Abdullahi Mas'ud yana so da a bashi daga wannan sadaka. Zaujuki wa waladuki ahaqqu man tasaddaqti alai. Ce ta ce ba za ta yi haka ba, shi ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙarfafa, ya tabbatar da abin da aka faɗi mata, mijinta ya faɗi mata. Bai faɗi saboda yana neman romo ba, ya faɗi ne saboda shi almajiri ne na makarantar manzo Allah, ya riga ya samu wannan karatu daga wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka da matan shi ta tambaya, shi manzo Allah ya ƙarfafa, na'am, zaujuki wa waladuki ahaqqu man tasaddaqti alai. Yasa dalili kenan. Jama'a, wannan babi fa har wa yau babi na ainihin wato mutum ya kyautata niyya a tsakaninsa da Allah, ya yi saboda Allah madauki sarki. Babin yana da muhimmanci ƙwarai, yana mana amfani bangarori daban-daban na bautanmu. Duk lokacin da mutum zai yi bauta a tsakanin shi da Allah madauki sarki, in dai ba zai iya yin sa saboda Allah ba, to yana da matsala. Don shi ne ba zai bar yinsa ba, kuma shi ne Zai ci gaba da yin su inda yana yin ba don Allah ba. Ashe ma'anansa yana yi ni ba da an ba shi lada ba. Waɗanda za su baka lada ba su da shi, waɗanda ka yi don su za a ce maka ka karɓi ladanka a wajensu. Na daga cikin darussan nan da ake samu a cikin wannan babi, hadisin da yake karantar da mu cewa Sayyidina Abdullahi bin Umar, Allah ya kara masa yadda da shi da ubansa, kamar yadda Imam Bukhari ya rawaito, yana ce mana wasu mutane suna zuwa wajensa, shi Sayyidina Abdullahi bin Umar, shi su ce masa, mu muna shiga wurin sarakunanmu, she mu gaya musu wasu maganganu waɗanda suke suna saba ma abin da muke faɗi kafin ke wurinsu. Wannan wani darasi ne daga cikin ikhlasi, daga cikin wato kyakkyawan niyya, daga cikin a yi saboda Allah, a faɗi saboda Allah, kada a yi don riya. Muna shiga wurin sarakunanmu, she mu gaya musu abin da zai faranta musu rai, wanda ba shi muke faɗi daga waje ba. Wannan yana nuna mana cewa kamar da yake faruwa cikin zamantakewanmu, shugaban kasa ne, sarki ne na unguwa, sarki ne na wani gari, a'a shugaba ne na wani ko wata ƙungiya, shugaba ne na tafiyan al'umma, tafiyan jama'a, liman ne mai ƙarfi, a karkashinsa akwai jama'a. Ku da za ku kai masa labari game da jama'ansa, game da garinsa, ko game da mutanen garinsa, game da kasansa da mutanen kasansa, ku ji tsoron Allah. Kada ku kasance kuna jida tare da sauran yan wanda ba su samun dama da ainihin ikon zuwa wurin shugaba, ku zauna tare da su ku yi wani magana da ke nuna cewa ana buƙata shugaba ya kare himma, ana wahala, ana gajiya, babu kaza, babu kaza, abubuwa sun rikice, alamari bai tafi yadda ya kamata. Ku dace da su kan haka, cewa da an samu daman gaya ma shugaba magana, abin da za gaya mai shine mai da hankali fa ana wahala, ana gajiya, al'amura ba su tafi yadda ya kamata, makarantar nan ba ta tafi yadda ya kamata, garin nan ba ta tafi yadda ya kamata, masallacin nan bai tafi yadda ya kamata, kasan ma gaba ɗaya ba ta tafi yadda ya kamata. Ke da ka samu dama ka kema shugaba sako, ka ji tsoron Allah, gaya mishi gaskiya, gaya masa abin da za a faɗi masa ya taimaka da izinin Allah madauki sarki al'amura su gyaru. Kada ka je ka gaya masa abin da zai faranta masa rai, ya kara jinginawa a cikin raba, a cikin air condition, yana jin daɗi cewa ya yi aiki, ya yi aiki, alhalin mutane na cikin wahala, suna gajiya, suna jira ya taimaka da taimakon Allah madauki sarki saboda a ci gaba, a tashi daga wahala, a tashi daga gajiya. Gajiya ko me aka yi yana nan, amma kada ya yawa mana, kada kaskanci, wato gajiya irin wanda masu gajiya ma suna ce maka kai ne gajiyayye, Allah ya kiyaye. Shi yasa wannan hadisi yana karantar da mu cewa idan ka samu dama ka kema shugaba magana, ka ke mishi yanda yake. Kada ka je ka yi wani ƙarya saboda a yaba maka wurin sarki, ke ma a yi maka wani package ka zo gida. Za ka zo gida da package, sauran ba su sani ba, ba su samu ba, bai kai su. Kaga kai ka je ka samu package, ka zo gida salama salaman. Sakon da ya kamata ka gaya ma shugaba saboda al'amuran kowa da kowa har tare da kai ya gyaru ko su gyaru, baka gaya ba. Sai ka je ka faɗi abin da zai gyara ke lomanka kawai. Wannan in ji Sayyidina Abdullahi Ibn Umar, kunna na'udu dhalika nifaqan ala ahdi Rasulillah. Mun kasance muna lissafta irin yin haka munafinci ne a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi. Haka muke ganin shi, bi ma'ana haka muke gan wannan alamari. Idan mutum yayi haka yana tare da munafukai. Shine wanda zai samu dama Ya kai wurin shugaba, ya koro masa abin da ke faruwa cikin gari, abin da ke faruwa cikin makaranta, abin da ke faruwa cikin zamantakewa. Shi ya je ya ma shugaba karya, ya yaba masa, ce kai, aiki na tafiyan da ya kamata, Allah ya taimake ka, ka gana aiki, kowa lafiya kalau, kowa na jin daɗi. Alhali ko ana wahala, ana gajiya, ka sani, kuma kana faɗi tare da waɗanda ba su samu zuwa wurin sarki ba cewa ana wahala, da mun samu wanda zai gaya ma sarki magana, da an gaya mishi kaman ya mai da hankali fa, ana wahala. To ke ka samu dama da ka tafi wurin sarki, sai ka je ka yi masa karya, kai masa munafinci cewa kowa lafiyarsa kalau, alhali ko ba haka ba ne. Ya kamata mu ji tsoron Allah mu ɗauki sarki. Ina ji ga hadisi wanda ke gaba yana da dan sawo, hadisi Sa'ad bin Abi Waqqas, wanda ina gani za mu jinkirtar da shi har dai sabon mako idan Allah ya so ya yarda, saboda mu ba shi hakkinsa na gargwadon bayanin da Allah zai yassare mana, wanda idan mun soma shi a yau lokaci mu zai kare kuma ba mu biya bukatansa ba. Mu zo mu saya wani wuri, sabon mako za mu ci gaba daga inda muka saya, ko da za mu koma daga farkon hadisi. To akan haka mun dasa aya daga nan. Muna roƙon Allah madauki sarki ya taimaka mana da ikhlasi a cikin aikin bauta. Kowace irin bauta muka tashi yi, ya kasance muna yi saboda Allah ne. Ubangiji Allah ya taimaka mana, Allah ya gyara mana niyoyinmu, ya gyara mana manufayyanmu, ya sa duk abin da muke yi muna yi ne don Allah. Allah ya sallame shitan, ya kori shitan daga niyoyinmu. Allah ya kyauta niyoyinmu, ya mikar da su. Allah ya sa muna yi ne saboda Allah madauki sarki. Allah ka karɓa mana. Muna roƙon Allah madauki sarki, yanwa waɗanda suke kan wannan tasha na Annujum Online TV, muna roƙon Allah madauki sarki, da waɗanda muka san su, da waɗanda ba mu san su ba, da waɗanda suke nan kusa, da waɗanda suke can nisa, Allah mun roke ka, Allah ka taimaka musu, Allah ka biya musu bukatunsu, arzikinsu Allah ka sa albarka, haihuwansu Allah ka sa albarka, iliminsu Allah ka sa albarka. Mu ma almajirai da aka ba mu dama ka zauna wuri ɗaya ka aika sako dun duniya, Allah mun roke ka da ka taimaka mana. Allah ya sa wannan daman da aka ba mu wato dalili ne da izinin Allah madauki sarki mu ma mu samu maganganunmu suna kai ga mutane, suna da izinin Allah madauki sarki ana samu abin karatu, abin gyara rayuwa, abin gyara addini a cikin maganganunmu. Mu ma mu shiga sahun wato manyan malamai wata rana, ko da mu ba manyan malamai ba ne, amma mun yi irin aikin su gwargwado. Ubangiji Allah ka yi mana, Allah ya samu raka manzo sallallahu alaihi wasallam a ranar kiyama a cikin aljanna. Allah ya yi mana haka. Haka nan ne kuma a nan gida cikin studio, waɗanda suke kulawa da sha'anin aiki ya faru, Allah ka san su, bukatunsu ka san su, Allah ka biya musu bukatunsu. Tare da mu duka Allah ka biya mana bukatunmu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.